San me yake faruwa ba. Yanzu malamin addini ne bai fito a social media, duniya tana ji, babban malami na addini ya ce wai Kiristocin Najeriya sun kai ƙaran musulmin Najeriya zuwa ga Amurka, wai yanzu American za ta turo sojojin da su kashe musulmin Najeriya. Wai malamin addini shi yake faɗa wannan magana, kuma wani babban malami, malamin addini yake faɗa. Yanzu wannan wani sako kake isarwa mutane? Wannan magana ba ya ta da rikici ba. Wallahi da yawa daga cikin malamin addini da suke ta surutu akan wannan matsala tsakanin Najeriya da Amerika, kwata kwata ba san me yake faruwa ba. Trump din ma ba a fahimce shi ba. Da yawa daga cikin malamin da na saurari maganganun su, kwata kwata ba su san ma me yake faruwa ba, ba su zo suna ta surutu. Wani malamin ma yanda ka san ɗan ƴan comedy haka, wayansu malamai ba yanzu, wayansu kuma yanda ka san ƴan comedy, suna faɗan magana ne kawai su sa a social media dan a yi dariya, a sa status. Sun zama yanda ka san ƴan comedy da sunan malaman addini. Wallahi tallahi, Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Karka, this is a concrete warning that kar kai magana akan abun da baka da ilimi akai. Amma ku duba malamai addini suna magana akan abun da ba su da ilimi akai. Akwai mutum ya ga abu a social media, bai yi bincike, bai san komai ba, amma zo yana magana akai. Allah ya ce fa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. In za ku ɗau mataki ko ku yi magana akan kowane irin al'amari, Allah ya ce ku yi bincike akai kan ku yi magana. Amma wai maganganun da wasu malamai suke akan wannan abun da ba, na rantse da Allah, ko wani jahilin ma wallahi ba zai irin wannan magana ba. Wai da sunan malamin addini, da sunan malamin addini. Idan za ka yi adalci a wannan al'amarin, sai ka ce wa'insu daga cikin Kiristocin Najeriya sun kai ƙara akan ana kashe mabiyansu. Wanda fa yayi magana, bidiyon ya je viral, har wa'insu daga cikin shugabannin America suka gani. Fa ina ga pastor ƙwaya ɗaya ne wannan bidiyon shi yake trending, pastor ne ƙwaya ɗaya. Za ku gan shi, Anthony Rami za a binne Kiristoci, ya ce ana ta kashe Kiristoci a Najeriya shekara da shekaru. To yanzu muna fastoci sun fi 1000 a Najeriya, ya fasto ɗaya ko biyu yayi abu ba ma da sanin sauran ba, shugaban kan ba fito ya karyata wannan magana. Yanzu adalci ne dole ce duk Kiristocin Najeriya sun san ma yayi wannan magana. In ma ba da American ta yi magana ba, da daga cikin Kiristoci ba san wannan pastor ma yayi wannan magana ba. Amma gudu malami ya ce wai duk Kiristocin Najeriya sun kai karar musulmin Najeriya. Sannan shi Trump me ya faɗa? Ya ce we are going to fight Islamic terrorists. Who are Islamic terrorists? Musulmai ne Islamic terrorists. Idan gwaji America sun ce Islamic terrorists, me yasa suke kiransu Islamic terrorists? Duk rashin adalcinka, ka san yan Boko Haram musulmai ne. Wai za su a cikin yan Boko Haram ai akwai wanda ba musulmai ba, wai za su faɗi haka. Duk shugabannin Boko Haram da aka taɓa a tarihin Najeriya, ga min mutum ɗaya wanda ba musulmi ba. Muhammad Yusuf shi asasa Boko Haram, musulmi ne. Abubakar Shekau wanda ya gaji Muhammad Yusuf musulmi ne. Albarnawi musulmi. Duk shugabannin Boko Haram, ku ga mutum da wanda ba musulmi ba. Sannan su wannan bandit din musulmai ne ko ba musulmai ba? Musulmai ne. Duk rashin tsoron Allah ka zama su Bello Turji ba musulmai ba? Su Kacalla, su duk manya manya, ka ga min shugaban yan bindiga ɗaya wanda ba musulmai ga min ɗaya. Ban ce babu wayanda ba musulmai ba a ciki, kuma akwai yankin kudu wayanda ana kisan kuma wayanda ba musulman ba ne suke yi. Amma ina mai tabbatar muku, idan kuka ji su abin da Trump yake nufi, Boko Haram za su karanta ayan Qur'ani. Mu musulmai muna against din abubuwan da suke, mun ce ba koyarwar musulunci ba ne, amma kuma baka isa ka ce su ba musulmai ba ne. Wannan shine adalci. Saboda haka mu musulmai, addinin mu ya koyar da mu mu yi adalci akan mutum ko da ba ma son shi. Sannan kuma addinin mu ya koyar mu faɗi gaskiya. Kai, Allah ba ka faɗi gaskiya walau ala anfusikum, ko akan kanka ne in maganar gaskiya ya zo ka faɗa. Awil walidan, kai ko akan iyayenka, wal akrabi, duk kusancinka da mutum, idan magana ta gaskiya ta zo akan shi ka faɗa. Wannan shine musulunci. Saboda haka shi Trump baya nufin zai zo ya yaƙi musulman Najeriya. Abin da yake nufi shine wa'annan 'yan Boko Haram da bandit wa'anda suke claiming su musulmai ne kuma suke kashe musulmi, su kashe Kirista, su zai zo yaƙa. Su zo zai yaƙa. Wannan magana da zaka faɗa kuma wannan magana shine adalci, shine adalci. Saboda haka wannan pastor da ya faɗa, me laifin shi da ya ce ana kashe Kirista? Ƙarya ne, ba a kashewa. Ku musulmin da wayan suna cewa ai ba Kirista kaɗai ake kashewa, har da musulmai. Shi wannan pastor na farko shugaba ne na Kiristoci, he speak in behalf of his people. Ba shugaban siyasa ba ne balle magana akan musulmi da Najeriya, yana magana akan mabiyansa ana kashe su. Ku ba ku da shugabanni?
Me malaman ku suka ce akan kashe ku da ake yi? Kwanan nan fa bai daɗe ba, Sheikh Sani Yahaya Jingir ya je Keffi, ya je Keffi, ya ce shi bai ga rashin tsaro a Najeriya ba. A satin nan ko sati ɗaya kan yi wannan maganar, an kashe mutum 40 da wani abu a Zamfara. An yi kidnapping mutum 130 da wani abu a Sokoto, a Keffi ma an kashe mutane. Amma a wannan satin Yahaya Jingir ya fito ba kunya ba tsoron Allah, duniya tana ji. Ya ce a ƙarƙashin mulkin Bola Ahmed Tinubu bai ga rashin tsaro ba, ya yaba wa Tinubu. Kuna da irin waɗannan malamai a Najeriya, ku da malaman ku ana kashe kuma suna cewa ba a kashe ku, kashe ku ba ake yi. Maimakon ma su yi wa, na rantse da Allah da ya halicce, yana ɗaya daga cikin babban matsalar da muke fama da shi a arewa, su ne manya-manyan malaman addini da waɗannan sarakanan gargajiyan. Sun je sun haɗa baki da 'yan siyasa. Duk inda wani ɗan siyasa zai aure, duk malamin addini na za a gansu. In wani malamin addini zai aure, duk wanda ne sun zama abokanan juna, su yi tallen su, su samu zaɓe su. Sannan kuma 'yan siyasan suna ta laifi, suna ta kare su. DSS, DSS ba, DSS, DSS suka ambaci sunan wa'yansu manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan, 'yan arewa. Suka ce suna da daga cikin wanda suke ɗaukar nauyin bandit. Manyan jaridu a ƙasar nan kaf sun buga. Amma aka samu wayansu malaman addini suka fito suka ce wannan maganan ƙarya ne. Yanzu fa 'yan siyasar Najeriya ba sa ɗaukar 'yan jagaliya su kare su. Wannan an yi magana kan ɗan siyasa, wani ɗan jagaliya fito ya kare. Idan ɗan jagaliya ya magana, an sa akwai mutane masu mutunci da muhimmanci wanda ba za su yadda ba. Yanzu malaman addini ake turowa su karanta ayan Qur'ani, su karanta hadisi, wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Su karanta aya su lankwasa ta, ta ba da wata manufa kawai saboda su kare masu gidajen su 'yan siyasa. Wannan ba su ne fa irin malaman da kuke da su a arewa. So Kiristoci ba haka ba ne. Deborah aka shi a Sokoto, har yanzu Kiristoci suna magana akan kisan Deborah. Amma an kashe sarkin Gobir, kwana 2 ko 3 talaka suka yi magana social media ya kare. Su kansu manyan 'yan siyasa sun san duk wanda za a kashe a arewa, sati ɗaya na rantse da Allah an daina maganarsa. Saboda haka pasto ya fito ya yi magana ana kashe mutane, kuma da gaske ne ana kashewa, me laifin shi? Shekara da ana ta kiran 'yan siyasan nan da shugabanni ku karar da matsalar tsaron nan. Ni kaina na yi bidiyo ga nace na rantse da Allah gwamnati za ta iya karar da matsalar tsaron da gangan ta bar bandit ana ta kashe mutane ba dare ba rana. Na faɗi maganar nan. Yanzu da Trump ya yi magana, gashi yanzu Tinubu ya ba da oda, ya yi abu ne, ya sa pressure aka karar da 'yan ta'adda, a karar da su. Amma da kun ce ba za ku iya karar da su ba, sai dai a yi sulhu. Mun ga malamai sun fito suna ta kumfan baki akan ba za a iya yakan su ba, sai dai a yi sulhu. Me yasa yanzu shugaban kasa ce za a iya yakan su? Saboda America Trump ya yi magana. Saboda haka wannan maganar da Trump ya yi, na rantse da Allah ko a iya ne tsaya zai iya zama alkhairi ga mu 'yan Najeriya. Dan billahi yanzu za ku ga yanzu wallahi an ci uban bandit ɗin nan. Da ba ƙarfin gwamnati suka fi ba. Wani daga cikin Najeriya na cewa Trump zai zo ba dan Allah ba ne, ko da an yaƙi zai ɗauke ya ɗibe arzikin Najeriya mai da sauransu. Duk Afirka ba ƙasar da ta kai Najeriya arziki, especially na mai. Amma talakan Najeriya fi kowane talaka shan wahala. Wayannan shugabannin, wannan azzaluman shugabannin, duk talakan da yake tsammanin zai ji daɗi a ƙasar nan, na rantse da Allah yaudaran kanshi yake. Kana yaudaran kanka. Bari ka ji yadda lissafi yake. Bola Ahmed Tinubu yana hawa mulki ya cire subsidy, ya ƙara kuɗin mai sau biyu. An ƙara kuɗin kiran waya, an ƙara kuɗin data, an ƙara kuɗin duk. Inna lil ya za a ka cire subsidy ka bar mutane su ji wannan raɗaɗin subsidy, amma tsabar mugunta duk abin da ka sani an ƙara mar kuɗi ya ninka sau biyu ko sau uku. Duk duniya ba ka san da ake aka yi Najeriya. Wannan bai ishe shi ba, Tinubu ya ciyo bashi. Bashin da Tinubu ya ci a hawan shin nan ya fi bashin da Buhari ya ci a shekara 8 da wanda PDP ta ci a shekara 16. PDP ta ci bashi, Buhari ya zo bai biya ba ya shekara 8, shi ma ta cin bashi a shekara 8 ya nabi Tinubu. To ku ga min yaushe za a biya bashin? Yaushe? Ka cire tallafin mai, ka kai taxin abubuwa kuma ya tsada, kuma kana cin bashi. Bari in dan sa muku wani dan bidiyo kaɗan. So saboda haka duk abubuwan da suke faruwa a Najeriya laifin gwamnatin tarayya ne. Inda a ce ba ku ba da ƙofa ba, Amerika ba za ta ce za ta shigo ba. In ma Amerika za su yi da wata manufa, ya ba da ƙofa? Ku tun farko da muke ta kiran ku a yaƙi wayannan ta'addun, da an yaƙe su ana zaman lafiya. Amerika haka sun iya su shigo Najeriya. Saboda haka za su shigo da kowane manufa, kuma duk duniya babu wanne sai a hana Amerika shiga, wallahi duk duniya babu. Na ga wani suna cewa ai ce da za ta hana su, wani ya fito yana magana yana ba da shawara wai ai magana Rasha. Rasha in ka duba yanzu ga kwata ba san me yake faruwa a duniya ba. Ka je ka duba alaƙan Iran Alakan da yake tsakanin Iran da China, ka duba alakan da yake tsakanin Iran da Russia, wanda Russia, Iran tana kera makamai, tana taimakawa Russia ma da makamai saboda technology da suke da su. Sun iya hana America ta yaƙi Iran, sun iya hana America ta yi bombarding din nuclear facility da abubuwa da yawa a cikin Iran. Ka je ka duba ƙasashen da suke da alaka da China da Russia fiye da yadda Najeriya take da su, sun hana America ta kai musu hari. Kun zo kuna ta wani surutun banza da saboda haka duk abin da ya faru, wannan 'yan siyasan, wallahi tallahi su suka jawo. Ku saurari wannan bidiyon.
Why is the president borrowing 1.7 billion from World Bank? Why will I'm asking you?
He also said that they have stopped borrowing.
Maybe that is not correct. I just gave you that figure now. Why is the president? Why did he borrow $1.7 billion?
Yanzu jama'a, dan Allah, wannan kuɗin da ake ciwo bashi, me za a yi da su?
Approved 21
Me za a yi da su? Wannan fa 'yan siyasan, bari in ga muku, mu sun gama kashe mu, sun azabtar da mu, yanzu suna cin bashi, bashi da ya affecting da za a yi ba shekara 100 nan gaba. Da wa'annan shugabannin kake tsammanin zaka ji daɗi? Me za a yi da bashin nan da Tinubu yake da ciwo ba? Amma kun ga wa'annan senator, tun da aka halicci Najeriya ba a taɓa senatoci da suka cutar da wannan al'umma irin wannan senator. Duk abin da Tinubu ya zo da sun zama 'yan abiyari ba shakira sun ya furu. Allah ya isa tsakanin mu da ku. Wallahi akwai ranar kin dillanci, yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, ran da dukkan mu za mu tsaya gaban Allah. Ya kira kitaba ka babin da suka yawma alaika hasiba. Wallahi you must give account of duk abubuwan da kuke da kuɗaɗen nan da kuke da ciwo bashi kuke kashewa. Na rantse da Allah da ya halicce ne kun yi bayani akai. Akwai ranar kin dillanci, wallahi tallahi kun yi bayani. Ya kuma da me kuke da kuɗaɗen nan? Kun cire subsidy, kuna tsara ya ciwo bashi, kuke tsabar mugunta. Me ake da wayannan kuɗaɗen da ake ciwo bashi? Wannan zai affect ni ƴaƴan mu wanda za a yi nan gaba. Da wayannan shugabannin kuke tunanin za mu zo mu ji daɗin nan gaba?